Allah ka mun afuwa, laifi ina ka yafe shi, na yi riko da mai ceto wanda na kasa gane shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana musulmi na saƙo da lungu, ko ina da ko ina, ina yi muku sallama kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Wahiya ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sannan ‘yan uwa, ina yi wa kowa da kowa ta'aziyya na rasuwar wannan boyar Allah, ita ce mahaifiyar Maulana Umar Abdulaziz, fadar begen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da fatar Allah ya jikanta, Allah ya mata rahama, Allah ya sanya kabarinta, Allah ya sa can tafi mata nan. Allah ya sa can tafi mata nan. Alfarmar Annabi Muhammadu, Allah ya jikanta, ya sa ta futa. Bijahi Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A ‘yan uwa, ga kaɗan daga cikin bayani akan ziyarar da ni Umar M.A. Fada muka taɓa kai mata da ni da ‘yan uwana, ko kuma in ce abokanina, kuma ‘yan uwa ne a gurina, abokani ne a gurina. Lokacin da muka je gunta muka kai mata ziyara lokacin tana raye. Ga kaɗan daga cikin bayani akan abin da ya gudana lokacin da muka kai mata ziyara. Da farko dai, a lokacin da muka je ziyara, a haƙiƙanin gaskiya, lokacin da na zo da ita mahaifiyar Umar Abdulaziz Fadar Bege, da ni da abokina Mus'abin Fada, gaskiya wallahi Allah ya sani ban so in dawo ba, domin ji na yi tamkar a ce in zauna nan a tare da ita, sabida ita ma gaskiya ga yadda ta nuna mana, ta yi farin ciki matuƙa da jin daɗin zuwanmu, duk da mu baƙinta ne, amma in ka ga yadda take ƙoƙarin ta ga ta yi hidima zuwa gare mu, wallahi babu shakka a iya fahimtar da na yi, ganinmu ya ɗebe mata kewa matuƙa, domin mun jima inda take sosai sosai. Ta ba mu labarai da yawa sosai waɗanda suka wuce a shekarun baya, musamman shi na Umar Abdulaziz Fadar Bege, takwarana kenan. Lalle ta ba mu labarinsa sosai, tana tuna abubuwa na dangane da rayuwarsa a lokacin da yana raye, tana gaya mana muna saurare. Wallahi a nan kai za ka fahimci cewa wannan boyar Allah ce, wannan boyar Allah ce, ta raga wa Allah, kuma masoyiyar Annabi ce da gaske. Wallahi tana son Annabi, tana son Annabi sosai. Ina kallon ta, ina jin kamar ba zan iya barinta ba, amma haka na yi haƙuri da ni da Abokanina muka yi haƙuri muka taso. Ka ji abin mamaki, mu da muka je muka kai mata ziyara, mu ya dace a ce mun ɗauko abu mun bata. Amma wallahi wannan boyar Allah ƙoƙarin da take ta ɗauko kuɗi ta bamu. Kaga wannan shi zai tabbatar mana da cewa wannan hali ne na bayin Allah. Muka ce mata a'a, ai ba za mu karɓa ba. Ai ba za mu karɓa ba. Haka dai muka ci gaba dai da hire-hirenmu gabanin mu taso, muna ta fere-fere, tana ta ba mu labari. Babu shakka ta yi mana addu'a, wallahi ta yi mana addu'a sosai, ta yi mana addu'a sosai. Duk da cewa ita tsohuwa ce kuma ga shekaru da yawa, amma wallahi mun daɗe tana ba mu labari sosai, tana ba mu labari tarihi dangane da rayuwar shi Umar Abdulaziz Fadar Bege, kuma tana ba mu labari da irin jarabawoyin da ya shiga. To hakan ya ƙara bani ƙwarin gwiwa sosai. Ni Umar M.A. Fada, gaskiya ni wannan abu ya ƙara bani ƙwarin gwiwa sosai. Na ji daɗin zuwa inda take, gaskiya na ji daɗin zuwa sosai. A ƙarshe dai muka yi hotuna sabida mu ajiye tarihi. Muka yi hotuna tare da ita domin mu ajiye tarihi, da ni da 'yan uwana baki ɗaya, abokan da yake mu uku muka zo a gidan. Ko da muka zo muka tarar da ita ita kaɗai a zaune, wallahi kamar kar mu baro ta. Allah ya ji kanki, Allah ya miki rahama, Allah ya miki rahama, Allah ya sa can ta fi miki nan, Allah ya sanya kabarinki, Allah ya sanya kabarinki. Wallahi masoyiyar Annabi ce, wallahi tana son Annabi. Ubangiji Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama, Allah ya ji kanta, ya mata rahama. Alfarman Sayyidina Rasulullahi. Duk wanda bidiyon nan ya zo gare shi, ni Umar M.A. Fada ina mai roƙonsa ya dubi girma da isa da martabar Annabi Muhammad ya karanta Qul Huwallahu guda uku hadiya ga ruhin mahaifiyar Umar Abdulaziz Fadar Bege, wadda kuka fi sani da suna Ya Gwalgwal. Ya Gwalgwal suna ne na Fulani. Suna ne na Fulani. Sannan kuma dan Allah a karanta kuma Qul Huwallahu uku a basu hadiya ga ɗanta Umar Abdulaziz Fadar Bege. Allah ya kai rahama kabarinsa. Mu kuma Allah ya ba mu ya tasu, kuma ya ba mu kyakkyawan ƙarshe alfarmar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. A cikin amincewar Allah kuma gaskiya, kafin ma mu je a can Wudil ɗin inda mahaifiyar Umar Abdulaziz Fadar Bege, na fara biyawa kabarinsa na yi ziyara. A farko dai gabanin isa gun kabarinsa sai da na je kabarin Shehu Atiku Sanka na yi ziyara da ni da 'yan uwa masoya abokanai na baki ɗaya. Muka yi ziyara a nan kabarin Shehu Atiku Sanka. A sannan muka wuce a can kabarin da yake shi ne kusa-kusa gabanin ka je kabarin shi Umar Abdulaziz Fadar Bege. Muka je ziyara a can kabarinsa, muka yi addu'a, muka ƙare, muka fito. Cikin amincewar Allah kuma na je inda kabarin Shehu Harazmi, shi ma na yi ziyara. A Allah Subhanahu wa Ta'ala ya amince min da zuwa. Alhamdulillahi, ina mai godiya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ya ba mu albarka wa'annan bayin Allah. Bijahi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal hadi.